Ina jin ka, Faisal.
To, na je na samu matsala ne da tsakanina da ni da mai ɗakina. Shi ne abin na yi tunanin cewa ba wani abu ne wani zafi ba, a ita ta ɗauki abin da zafi. Kawai sai ta kama hanya sai ta tafi gida. To da ta tafi gidan nan, ina tunanin za ta dawo a ranan, a gari ya waye ba ta dawo ba, su kuma ba su turo su ji menene Ummul aba'isan ɗan abin da ya sa ta dawo gida ba. Shine to da gari ya waye na tashi na je. Na sami mahaifinta nake gaya masa cewa na zo ne akan maganar wance, mun ɗan samu saɓani ne da ita, shine nake so ta koma. Sai yake cewa ai ba za ta dawo gidana ba, abin da yake so kawai da ni in ba ƴarsa takardar ta kawai, ba za ta dawo gidana ba, rabu da ita, ba ta takardar ta kawai, in ta rubuta takardar ta kawo mata.
To amma shi in banda abin bawan Allah nan, ai wa yake fatan aure da raba? Amma Faisal, ka san shi an ce ruwa baya tsami banza.
Na'am.
Shin kai me ya haɗa ka da wannan yarinya da har ta koma gida har mahaifinta yake cewa ka ba ta takarda? Ka gaya min gaskiyar abin da ya faru sai in gaya zan shawo kan al'amarin.
To, kawo zuwa nan na tarar da tana wani abu wanda bai kamata ta yi ba, sai na mata magana cikin nasiha. Sai nake cewa wannan abin da kike ba daidai ba ne. To wannan maganan sai ya sosa mata rai, tunda ni ban ɗauki maganan nan a zai iya ɓata mata rai. Kawai inda take hawa ba ta nan take sauka ba, tana faɗin wannan maganan, ta faɗi wannan maganan, ta faɗi wannan maganan, na yi shiru na rabu da ita. Ƙarewa ma sai na fita na bar mata gidan. To da na dawo sai na tarar da bata, na yi tunanin gidansu ta tafi dama, in an ji menene wani maraba isan ɗin za su dawo da ita. To sai ba su dawo da ita ba. Na je kuma akan maganar shi kuma mahaifinta yake gaya min wannan maganar cewa ba za ta dawo gida.
Na san halin matan wannan zamanin. Ko da yake ba ma matan kaɗai ba ne ba, har da mu kanmu. Yanzu a wannan rayuwar ba wanda yake son ka ce masa gyara. Kana cewa mutum gyara, to sai ga kamar ko renin hankali ne ko kai kafin su menene dai haka, sai ka ga yana ya zama fitina. To amma ina ganin tun da ka gaya mani zan yi ƙoƙari in samu mahaifin yarinya. Zan same shi sai mu gaya za a yi a ba da haƙuri akan wannan abubuwa, a dawo a haƙura da juna a cika da zaman. Saboda haka duk abin da muka yi ko ka dawo ko kuma in ma na bi ka shiru zan sa a nemo ka.
Kenan ka.
Yawwa, sai ka ji yadda muka yi da shi.
Kenan ka. Na gode.
Allah ya rufa lafiya.
A gaida mutane.
Ga mai cutar yaro.
Alhaji Hassan. Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin saboda annabi Muhammad.
Masha Allah.
Ya gida?
To alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato abin da yake faruwa magana ce akan wayannan yaran Faisal da yarinyar wajenka.
Na na.
To ni dai na gaya mai tun muna yara muka taso zaman lafiya, kuma harkar nan gani nake harka ce ta gida.
Na na.
Amma ya ce an ɗan samu saɓani ta dawo gida, kuma ko da ta dawo gida kai ka ce ba za ta koma ba, ƙarshe ma ka ce a rubuta takarda a bata. Na ce to me zafi haka? Ai ba a so aure ya mutu ba.
Amma abin da nake mamaki, ya gaya maka haƙiƙanin abin da yake faruwa kuwa?
To ni dai ya gaya min, ya ce magana ce ta gyara akan mu'amalar da suke. To daga gyara sai ranta ya ɓaci ta dawo gida.
Wato gaskiya fi sabilillahi, idan haka ya gaya maka, wato automatically, categorically, idan za ka karkasa abin ba shi da gaskiya. Kai dai ka sani kafin a yi auren nan sai da muka amince, ya amince, kowa ya amince cewar yarinyar nan za ta ci gaba da karatu.
Sosai
Bayan sun yi auren nan an ɗan tafi zuwa na wani lokaci ice bai yadda ba. Aka kai ruwa rana dai, ƙarshe dai aka yanke cewar ta ci gaba. Suka amince, na amince, shi suka amince. Amma very much unfortunate, sai gashi kuma bayan ta tafi makaranta, duk lokacin ta makaranta ta kuma daga gayyato wa'insu 'yan mata zuwa ɗakin ta na aure, ɗakin matarsa. Very much unfortunate.
Faisal ɗin?
I'm telling you. I am telling you. Da red handed aka kama shi, an kama shi red handed. To shi yasa na ce Whether he like it or not, he must divorce her. Dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Ya mata saki uku. A rabu ko ta maka masa. Inda gidan da manya Allah na tu ai sai ai masa fada. Ai masa fada wannan yaro dinga gayyato wani kuma
A kana ji?
Sai suke ce wallahi tallahi.
Ba komai, zan san yanda zan yi. Batun maganar manya kuma duk bata taso, zan san yanda zan yi.
In gidan da manya ai ya dace a ce ai masa fada. Eh? Amma gida ba manya shikenan sai abin da ya ga dama zai. To dole sai suke ce wallahi. Ha?
Ya kawo. Sa an dace. Yau za ta dawo kowa sai an jima.
Faisal.
Na'am kawo.
Faisal.
Na'am kawo.
Kai Faisal. Ban san ban da mutunci ban da kima idan ka ba sai yanzu. Ni za ka zo ka yi rufa-rufa? Ka jefa ni a cikin harkar da mutunci na zan je in zubar da girma na? Ka san cewar irin wannan ɗabi'ar kake za ka zo ka sani a cikin wannan maganar? To ai ba wani mutum wanda yake da hankali da zai bar yarsa a wajen kana irin wannan abun. Yarinya in ta tafi makaranta sai ka fake da tafiyar ta makaranta ka riƙa kawo matan banza cikin gidanka. Yanzu me amfani irin wannan abun? To bari in gaya maka, wallahi tallahi idan da na san wannan maganar ba abin da ya sa in shiga cikin wannan lamarin naka. Idan da na san wannan maganar haka take ba abin da ya sa in shiga cikin maganar ka. Kuma ni ina son in gaya maka, yarinya ni ma na ba su goyon baya kar ta dawo. Tunda kai ba ka da
Kawo. Yanzu kawo ka ce ka za'a mu hannunka a cikin sabgata, ina zan shiga? Ai duk garin nan bani da wanda ya wuce ka. Iyayena sun rasu, kai ne kuma jinin su, ni ma jinin ka ne, ya za ka yi da ni kawo? Dan Allah ai haƙuri.
Ni mahaukaci ne ko wani lamari zan shiga naka? Ai duk abin da ba kima ba girma ba mutunci ba addini a ciki naka da ka ɗauko, me amfanin a shige? Sai ka tafi yaran da kake kaiwa gidan sai ka duba wace ce za ka koma ka zauna da ita a cikin gidan, tunda kai baka san girma ba, kai baka san daga ina ka fito ba. Kana nema ka zo mana da mutunci, kana nema ka zo mana da darajar gida. A cikin wa taɓa gani ka ji labarin yana kan irin wannan abin an tsaya haƙuri, ƙara cewa an yi haƙuri sai in fitaɗe ka wallahi. Muna zaman zaman lafiya kawai zaka zo ka ɗauko mana magana da zaka zo ka ja mana zagi a cikin.
Dan Allah ka kawo kawo.
Mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Wallahi ni na ja ma kaina wallahi. Wallahi ni na ja ma kaina. Yanzu ya ce ba za ta dawo ba, kaga na ma tura shi shi ma kaga ba a cimma biyan buƙata. Yanzu wanda nake kawon ya za in zo da su a matsayin matan aure, matan aure alhalin duk na riga.
Dan Allah bar da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci.
Salam ba da. Faisal, sannu baba, ina gajiya, lafiya da ba sai ka tashi ba ai da ta tsora ya wuce. Magana yarinya nan kuɗi. Ka sake ta.
An dawo da ita?
Ba ta dawo ba, ba ma ta dawo ba. Wallahi sai ka sake ta kowane ubanka a Northern Najeriya. Wallahi sai ka sake wannan yarinya right now sai ka sake ta.
Baba me ya zafi haka?
Ban hakura ba tunda ba kai ba mutunci ba ne. Mu ko mutunci muka gada. Mutunci muka gada mu. Mu ne kai mu ne fa asalin Kano. Ka san duka wuya? To jikan sarkin ƙofar duka wuya ni ɗan jikan sa ne. Idan ba ka sake ta ba in ba yana karya ta wurin nan ba in ga uban da ya iyo ma gindi ne.
Yi haƙuri baba.
Wallahi.
Abin da za ka yi min ba yi maka da darajar ka haka ba zan iya nuna ba ko ma mugun kallo ka haƙuri ba.
Ni mugun kallon mana amma sai ka sake ta wallahi.
Za mu iya sasantawa.
Ba wani sasantawa.
Ina so na fa ga ita kanta ba ta san.
Dadi ba na son shi.
Na san Ba ta son ka kwata kwata.
Ni ba na son shi.
Right now sai ka sake ta wallahi.
Ba dai ina son ba kuma a son zuciya ta ba baba.
Eh.
Na sake ta saki ɗaya.
Me shi biyu?
Maslaha nake duba.
Yau masala banza masala wofi. Allah sai ka sake sai ka mata uku.
Za mu iya daidaitawa ta dawo gida.
Ba ma ta faɗi ba kwata kwata.
Tunani na za a iya sasantawa.
Babu babu no going back. Ka sake ta uku.
Na ƙara mata ɗaya zama biyu kenan ba.
Me ci ɗayan to?
Ai haƙuri kila za a sasanta a
Kwata kwata ba komai tun da kai mata biyu. Ba na san ba aure tsakanin shikenan ba matsala.
Ya miki saki. There is no more marriage between you and him. Ita me? Ba na jima. Sai jima sai gurin wa. Ba ta kafi. Ba mu harin baka bace yanzu ka saki ta fa. Dan uwarka. Dan kekiya. Mu je.